Jamhuriyar Nijar, dubban wani ƙasar gumin ɗan ta'adda ta cika bayan da jami'an tsaro suka ga bayan shi a kasuwa a garin Gawo da take region ɗin Tilaberi, a wani yanayi na tabbatar da tsaro da zaman lafiya wanda jami'an tsaro suke. Akwai ƙarin bayani da zamu je a cikin wannan bidiyon. A ci gaba da farautar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda jami'an tsaron Force Afrique da kuma FAMA har ma da Force de Defense de Sécurité na ƙasar AES suke a ƙasar Mali, suna ci gaba da bayyana sakamakon da suke samu a lokaci ba lokaci. Bayan da ƙasar Mali ta fitar da wani bidiyo wanda yake bayyana yadda ake ɗauko wato tarin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka ga bayan su a ƙasar a wurare daban-daban a faɗin ƙasar, a wani operation na ganin bayan ƙarshen duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ƙasar take yi lokaci ba lokaci ko kuma ta mai da hankali a kai a wannan lokaci ba dare ba rana. Wannan shine bidiyon da ƙasar ta fitar, wato ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sama da 250 daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau su ne aka bayyana a matsayin wanda jami'an tsaro suka ga bayan su, bayan wanda aka kama da hannu dumu-dumu ko kuma wanda aka ma ɗaukar wato huhun goro. Wannan ya bayyana irin yadda ƙasar take samun nasara bayan da take ƙara bayyana tarin babura da wasu ababe har ma da wato kayayyaki ko kuma mu ce makamai wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke samun tallafi daga masu gidansu, wanda ƙasar ta ɗauki alƙawarin cewa sai ta ga bayan su gabaki ɗaya. Baya da haka kuma akwai wani wuri, wato wuri na musamman inda ƙasar ta ware inda take tara wato kayayyaki daga lokacin da al'amarin 25 ya faru zuwa wannan lokaci, wanda ana sun da wani lokaci za a bayyana irin kayayyakin da ƙasar za ta yi nasarar wato kwatawa daga hannun mahara lokacin da take wannan insu. Wasu kuma an yi musu wato irin bugun da ba zai taɓa yiwuwa a gane adadin su ba ko kuma ma a gane suƙin su wane ne, sai dai a kwaso su kamar bola a zo a zuba su a wuri ɗaya, sai dai a tattaro su ga baki ɗaya, domin wasu daga ciki sun sami irin wani bugu wanda wani daga cikin sashen jikinsu ma ba zai yiwu a gane ba. Wannan shine babban aiki wanda jami'an tsaron na ƙasashen guda uku suke a wannan lokaci. Kuma an tabbatar da cewa ana ci gaba da aiki ba dare ba rana, kama daga bin sansanin su inda suke a cikin dazuzzuka, wurare da suke cikin gari, a ringa bin su ɗaya bayan ɗaya, da kuma wato neman masu gidansu ko jagororinsu wanda suke cikin ƙasar ta Mali. Wannan kuma ya ƙara bayyanawa a hili yanda ake bayyana irin tarin makamai da kuma irin wato ababe dai wanda ba sai mun haɗu sunansu ba, wanda ake bayyanawa a matsayin sakamako ko resulta wanda jami'an tsaron suke samun nasara. Tabbas abin da ya faru a 25 abu ne wanda ya zo ba zata, kuma abu ne wanda ya kawo rudani sosai da sosai. Amma wannan abu ya ƙara fargar da shugabanni na ƙasashen AES, musamman ma a ƙasar Mali, yanda suke horautar wannan maharan ba dare ba rana ta hanyar récupérer na kayayyaki daban-daban, kama daga takardu, kuɗaɗe da wasu ababe makamantan wannan, wato sai dai abin da mutum ya gani. Wato a cikin dazuzzuka kuma, ko kuma mu ce a cikin garuruwa kuma, an tsaurara matakan tsaro ta hanyar da ake bincike ba dare ba rana akan ababen hawa, kuma wannan ya ba da dama na wajen ganin ana fatattaka ko kuma ana samun kayayyaki da dama daga wajen masu taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A ɓangaren jiragen sama kuma jami'an tsaron suna aiki ba dare ba rana, kamar yadda Colonel wato Pascal ya bayyana ma manema labarai kan cewa a yanzu sun ɗarma ɗamara ne, babu wani sulhu ko kuma zancen saurarawa. Duk wani wanda yake ɗauke da makamai mahuta ɗaya ce a gare shi kawai ya huta ya bar ƙasar. Idan ko ba haka ba sai haɗu da hushin jami'an tsaro wanda suke aiki ba dare ba rana a ƙasar ta Mali. Kuma wannan matasan sojoji ko kuma matasan da suka lashe takobin cewa duk wani wanda yake kalubalantar gwamnati ko kuma yayi alƙawarin cewa sai ya sa ƙasar ta yi babbar asara, to ba shakka shi kuma zai yi asara da tafi wanda yake so ya sanya ƙasar ta yi, domin ƙasar za ta raba shi da ran shi. A ɓangaren sakamako kuma ya bayyana cewa yanzu ƙasar tana ci gaba da samun babban sakamako wanda ya sha babban da wanda ake samu a lokacin da ya gabata, domin yanzu kowa ya ga irin makamai da kuma wato irin maharan da ake tashi da su a wannan wuri ko kuma a ƙasar gabaki ɗaya, musamman ma a wuraren da aka bayyana ko kuma kafofin yaɗa labarai na ƙasashen Turawa yamma suka bayyana a matsayin cewa a halin yanzu suna ƙarƙashin kulawa ko control na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Sun bayyana cewa su ne wuraren da ake samun wannan nasara. Saboda haka wannan batu labari ne kawai na ƙamzon kurege, babu inda wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke kuke. Shugaban ƙasar Mali General Assimi Goita ya naɗa sabon ministan tsaro a ƙasar bayan da aka maye wato gurbin wato marigayi ministan tsaro na ƙasar wanda ya kwanta dama a kwanakin da suka gabata. Sabon ministan tsaro wanda ya gaji wannan kujera a halin yanzu shine General Umar Diarra. Sabon minista na tsaro na ƙasar wanda zai gaji wannan kujera kuma an bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin jajirtattu kuma fitattu daga cikin jami'an tsaron da ƙasar take tunƙaho da su, kuma an tabbatar da cewa yana da inganci da kwalitin da ake buƙata wajen riƙe wannan wato kujera. Sai shugaban ya Da mataimaki wanda zai ringa kama mishi akan batun abin da ya shafi harkokin tsaro da ma bashi shawara. Wannan yana daga cikin wasu sababbin tsare-tsare wanda ƙasar ta fito domin taimakawa wajen samar da hanyoyin da ya kamata ko kuma wato inganta batu na tsaro a ƙasar, musamman ma a wannan lokaci. Wannan babban mataki ne kuma da dama daga cikin al'ummar ƙasar Mali sun bayyana cewa wato General Umar Diarra ya cancanci riƙe wannan kujera, kuma an tabbatar da cewa yana da ƙwazo ko kafasitin da zai riƙe wannan wato ministeri yanda ya kamata. Muna fata wannan abu ya zama alkhairi ga ƙasar kuma ya zama alkhairi ga ƙasar ta ga wato territoire na AES baki ɗaya. Wannan shine irin goyon bayan da jami'an tsaron ƙasar Rasha a ƙasar Mali suke samu, musamman ma a wasu ƙauyuka, yanda al'umma suke nuna farin ciki da irin ayyukan da ƙasar suke da jami'an tsaron suke a cikin ƙasar. Babban abu mai muhimmanci ga al'ummar ƙasar, kuma sun bayyana farin cikin su da irin wannan aiki. Domin aikin gina Burkina Faso sabuwa, Kaftin Ibrahim Traore yana ci gaba da yo oda ko kaddamar da manyan kayayyaki irin na zamani, kama daga manyan motoci da ƙananu, wanda za su taimaka ma masu aikin gina ƙasa wajen samar da gini ko aiki mai inganci kuma cikin sauƙi. Wato tun a lokuta da suka gabata shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya bayyana aniyar shi na ganin cewa ƙasar Burkina Faso dole sai ta samo ƙasa wadda aka yi mata kira irin ta zamani, kuma wannan yana daga cikin shirye-shiryen da shugaban ƙasar ya na taimaka ma ministar ta gina ko kuma raya wato birane na cikin ƙasar da wannan tsari da ya fito da shi. A ranar yau shugaban ya kaddamar da wasu kayayyaki na musamman kama daga wato manyan motoci. Kamar dai yanda al'amarin ya gudana, shugaban ya kasance a babban dandali inda aka kaddamar da su kayayyakin da suke ɗauke da manya-manyan motoci har ma da ƙananu, wanda za su taimaka ma masu aikin gini da kuma wato bangarori daban-daban wanda gwamnatin take da su na wajen taga ta inganta tsari na gini. Kowa ya sani da ƙasashen mu na yankin Sahel suna daga cikin koma baya akan abin da ya shafi gini da kuma kiran birni irin na zamani. Sai dai shugaban ya bayyana hakan a matsayin ci baya, ya kuma lashe takobin cewa zai duka abin da ya kamata domin ganin ya gina Burkina Faso sabuwa ta kyau da kuma fasali, musamman ma a wannan tsari na zamani da ake ciki, wanda zai ƙayatar da ƙasa kuma zai taimaka ma al'ummar wajen samun ababen dogaro. Wannan babban ƙuduri ne kuma abu ne mai muhimmanci. Idan ba mance ba, 'yan kwanakin da suka gabata shugaban ya tilasta ma duk wasu ONG ko kuma manyan kamfanoni na ƙasar ta yadda za su gina wato manyan gidaje bainayi masu kyau irin na zamani da kuma su ɗaukar ma'aikata na cikin ƙasar, wanda wannan babbar alama ce da take nuni da cewa shugaban a shirye yake ya samar da tarin ayyuka ga matasa a ƙasar. Kuma wannan babban abu ne wanda zai taimaka ma ƙasar musamman ma wajen rage ƙananan gine-gine ko kuma kyautata alaƙar ta da fasali mai kyau, wanda zai taimaka ma ƙasar wajen samun kuɗaɗen shiga ta fannoni daban-daban, kuma zai sanya da tarin matasa wanda suke zaman kashe wando su samu ayyukan yi. Wannan babban aiki ne wanda al'ummar ƙasashen Afirka suka bayyana farin cikin su da samun irin wannan tunani ko lissafin da shugaban ƙasar ya bijiro da shi, kuma an tabbatar da cewa wannan abu ne wanda zai taimaka sosai da sosai. Idan muka diba irin aikin da shugaban ƙasar AES kuma shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore yake, abu ne wanda duk wani mai kishin ƙasashen Afirka ya jinjina ma wannan matashi. Ko da kuwa baka san ƙasar Burkina Faso, amma aikin da wannan shugaban yake dole ne ka jinjina mishi kuma ka yarda cewa ya kasance jarumi gwarzo kuma wanda ya kamata duk wasu sauran shugabanni na ƙasashen Afirka su yi koyi da shi wajen kishi da kuma jajircewa akan yin aiki ko kuma kaddamar da abin da ya dace akan lokaci, ba tare da ɓata lokaci da surutai ko kuma da cewa zan yi ko kuma cewa ana so ai kaza. Wato shi a aikace yake nuna aniyar shi da manufar shi, saɓanin wasu wanda suke wato yawaita surutai ba tare da kaddamar da aiki a aikace ba. Wannan shine abin da ya faru a ƙasar Burkina Faso. A region ɗin Tillabéri, wato yankin Filinge ko kuma mu ce garin Gawo, jami'an tsaro sun tashi da wani daga cikin wato ƙungiyoyin na masu ɗauke da makamai a cikin kasuwa, kamar yadda muka samu labari a ranar yau. A labaran da yake yawa kafafen yada labarai ko kuma shaidu wanda suka tabbatar biyo bayan hotuna da aka turo mana da kuma shaidun gani da ido da suka tabbatar mana, sun bayyana mana cewa jami'an tsaro sun tashi da wani daga cikin mahara wanda ya shigo cikin kasuwa, inda ake zargin cewa ɗaya ne daga cikin mahara, kuma ana kyautata zaton ya ɓoyo abin fashewa ne a cikin kayan shi. Yana daga cikin wato masu kai hari a matsayin 'yan kunar bakin wake, wato su tayar da abin fashewa a cikin kasuwa, ta wannan hanya suke aiki. Jami'an tsaro sun gano shi, inda aka bayyana cewa Tsaro sun buɗe mishi wuta ba tare da ya cutar da kowa da kowa ba, kuma akwai hotuna wanda suka tabbatar mana da faruwar wannan al'amari. Wannan yana nuni da cewa yadda jami'an tsaro a faɗin ƙasar baki ɗaya suke ci gaba da tafiyar da al'amarin tsaro a matsayin taka tsantsan, kuma suke ci gaba da sanya ido ko da kuwa a cikin taron al'umma. Wannan babban ci gaba ne aka samu, kuma manuniya ce da take nuni da irin azama da kuma irin shirin da jami'an tsaro na ƙasa suka yi ma batun tsaro ko kuma shige kula da shige da fice na al'umma. Kuma wannan yana daga cikin irin gudunmawar da al'ummar ƙasa suke bayarwa. Tun bayan da kiran da ministan tsaro ya yi, al'ummar ƙasa da wato da shi kanshi shugaban ƙasa da kuma ministan cikin gida, al'ummar ƙasar Nijar suna ci gaba da ankarya ta kowane fanni, inda cikin ƙanƙanin lokaci ake ankarar da jami'an tsaro duk lokacin da aka ga wani abin zargi. Kuma wannan ma yana daga cikin makamancin wannan aikin da farar hula suke. A labaran da muka samu da wasu daga cikin 'yan ƙasa ne suka gano shi lokacin da yake ababe wato irin na rashin son gaskiya, kuma jami'an tsaro suka ɗan diddigin shi a cikin kasuwar na tsawon mintuna, wato daga bisani kuma jami'an tsaro suka gano shi yana ƙoƙarin daidaita abin fashewa daga cikin kayan shi, inda jami'an tsaro suka buɗe mishi wuta. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fitar da shi gefe kuma aka ga bayan shi. Ba a fitar da wani bayani ko kuma cikakken rahoto a hukumance ba daga ɓangaren jami'an tsaron da suka gudanar da wannan aiki, sai dai wasu daga cikin shaidu gani da ido su ne suka yi ma wato kafafen yada labarai ko kuma suka yi mana bayani a taƙaice na yadda al'amarin ya kasance. Idan har mun samu wani ƙarin bayani ko kuma wato wani abu wanda yake da alaka da wannan, ko kuma wato wani abu kai tsaye wanda ya shafi shi wannan, ko kuma ƙara rahoto akan wani labarin, zamu zo mu sanar da mu. Amma dai wannan dai shine a takaicen takaitawa abin da ya kasance. Sai kuma jinjina ga su kansu mutanen da suka bayar da bayani ko rahoto ga jami'an tsaro. Wannan babban aiki ne, kuma shine abin da ƙasar ko shugabannin suke ci gaba da nuna ma al'ummar ƙasa. Ba wai wata faɗuwa bace ko kuma wani asara ba ne ba lokacin da kaga wani wato macutin ƙasa ko kuma ba ci baya ba ne ba. Idan ka sanar da hukuma, ci gaban ka ne, ci gaban ƙasa ne, kuma kare rayukan al'umma ne. A wannan lokaci dole ne duk ƙasar ko kuma al'ummar ƙasar sai mun zamanto jami'an tsaro wanda muke aiki a matsayin jami'ai masu leƙen asiri ga gwamnati ko kuma ga jami'an tsaro. Wannan shi kaɗai ne mafita wanda zai taimaki ƙasar mu fita daga cikin wannan yanayi na ƙalubalen tsaro da muke ciki. Muna fata Allah ya ci gaba da kare ƙasar mu, ya ci gaba da bamu nasara a kowane lokaci ga makiyan ƙasar mu. Gubernar ta Niamey ta karyata labarin da ake yadawa kan kama General Abdu Asman, wato General Asman Abdu Haruna, kamar yadda wasu kafafen yada labarai suke yadawa kan cewa jami'an tsaron farin kaya na ƙasar sun kama shi. Wannan labari ne na kamzon kurege, kuma sun bayyana cewa wato babu wani dalili da ya sanya za a kama shi gwamna a wannan lokaci. Duk da cewa kafafen yada labaran da suka bayyana labarin kama shi gwamnan jihar ta Niamey ba su yi wani karin bayani ko kuma karin haske akan abin da ya sa aka kama shi ba. Sun bayyana an kama shi ne dai kai tsaye, sai dai bisa yanda gubernar ta Niamey ta bayyana cewa wannan kawai masu ƙoƙarin kawo ruɗu ne da kuma ɓata sunan gwamna, ko kuma da nuni da wato da ƙoƙarin kawo wani fasuwar kai, ko kuma labari dai mara kamsa, wato mara tushe, da kawo labarin kamsan kurege a ƙasar. Kuma an bayyana hakan a matsayin abin ki ga al'ummar ƙasar. Wannan lokaci ne wanda ƙasar take ci gaba da buƙatar cikakken haɗin kai ga al'ummar ƙasar, kuma yaɗa labarin da ba shi da asali bare tushe ba komai ba ne face rikita ko kuma kawo rudani ga al'ummar ƙasa, kuma wannan abin ki. Tsohon ministan ilimi na ƙasar jamhuriyar Nijar Mamadu Jibo ya shaƙi iskar inci bayan da ya sha zama a gidan ɗan Kande na kimanin watanni 6 bayan da aka zarge shi da wato aikin baɗala da wata ɗaliba, a kamar yadda aka bayyana. Wannan dai babban batu ne wanda ita kotu ce ta ba da belin shi bayan da ya zama a gidan yari na kimanin watanni 6 bayan da ake ci gaba da bincike da kuma tsaron shi domin tabbatar da an yi gaskiya ko adalci a bisa zargin da ake mishi. A ranar yau aka bayyana cewa ya shaƙi iskar inci, ba wai ana nufin cewa an kammala shari'a ko kotu ta wanke shi ba. Kotun dai ta bayyana a matsayin ta fitar da shi ne a matsayin bayar da beli, kuma za a ci gaba da tuntuɓar shi da bincike da kuma halartar gaban kuliya domin ci gaba da sauraron ƙara har ma da har lokacin da za a ga an kawo ƙarshen wannan kes ɗin. Idan ta kama a mai da shi, idan ta kama kuma a wanke shi bisa zargin da ake mishi. Wannan ya nuni da cewa hukumomin ƙasar suna ɗaukar ababen shari'a da muhimmanci, kuma kowane lokaci wato kotu tana aikin ta yadda ya kamata, duk da cewa ba a yanke hukunci ba kuma ba a bayyana lokacin da za a yanke hukunci ba, amma ci gaba da bincike da kuma tabbatar da kwararan hujjoji. Wannan ma wata dama ce wadda za ta tabbatar da yin adalci da kuma ba mai gaskiya gaskiyar shi.